Biyo bayan fafutukar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ke yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Babban Janar Abdurrahman Tchiani, ganin cewa talaka ya gani a ƙasa, inda ministan kasuwanci da masana'antu, wato Malam Abdullahi Saidu, ya gana da shugabannin 'yan kasuwa a ɗakin taro na ƙungiyar 'yan kasuwa CCEN, wato Chambre de Commerce, da ke nan babban birnin na Yamai, inda shugaban 'yan kasuwa na reshen jihar Yamai ya yi bayani game da yin wannan zaman taron.
An tabbatar da cewa lalle duka abubuwan da ya kamata a yi amfani da su a cikin wannan wata mai alfarma akwai su disponibility su, kuma akwai da yawa waɗanda a bisa hanya. Mutane da yawa waɗanda suke sun ɗauki alƙawarin cewar in Allah yarda waɗanda ke sayar da kayayyaki waɗanda aka amfani da su a cikin wata mai alfarma za su sauƙaƙa waɗannan farashi kamar yadda sun ka saba. Kun san wannan tabi'a ta a sauƙaƙa farashi a cikin wata mai alfarma. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke cikin wannan wata mai alfarma, mutane da yawa suna ɗauka engagement, suna ɗauka alƙawalin cewa suna sauƙaƙa waɗannan farashi, kuma kowa ya san da cewa alƙawalin sun ɗauka suna cika shi, kuma ana gani a ƙar. Lalle duka abubuwan da ake amfani da su galibi cikin wata mai alfarma, watanni shekaru da suka wuce ba a yi kuka ba da abubuwa da yawa waɗanda suke ana amfani da su cikin wata mai alfarma, kuma insha Allah cikin wannan shekara ma za a maimaita, kuma ba za a kuka da duka abin da aka amfani da shi ba cikin wannan wata na azumi insha Allah.
Kowane irin hanyoyi ne za a bi domin talaka ya samu sauƙi da rangwame kan abubuwan da yake amfani da su na yau da gobe na kayan masarufi? Sai ya ƙara da cewa.
Rangwamen da gwamnati ta yi bisa ga abin da yake kai yana kawowa bisa ga wannan wata mai alfarma, kama a lokacin da ya kamata a yi duka waɗanda abubuwa, akwai wasu produits waɗanda suke ana iya a yi subventionner cikin su, ko kuma a rage musu tax, ko kuma gwamnati ta ce ta rage abu kaza haka nan saboda a kama 'yan ƙasa sauƙi bisa ga wannan. A halin yanzu akwai hanyoyi da yawa waɗanda suke ita ma gwamnati ta diba don saboda a ga yadda za a yi a ga an taimaka ma duka waɗanda ke consommer kin waɗannan abubuwa ko kuma kayayyaki ko kuma wannan produit a cikin wata mai alfarma. In ka diba cikin zaman da aka yi, minista na 'yan kasuwa ya yi exposé kin wani arrêté, inda yake wannan arrêté yana ɗauke da abubuwa da yawa waɗanda suke za a kawo gudunmuwa ga waɗanda ke sarrafa abubuwa don saboda mi? Don saboda 'yan ƙasa su sami sauƙi. Kenan wannan abu ne wanda yake ya kamata a ce an jinjina ma shi ma minista 'yan kasuwa bisa ga waɗannan abubuwa waɗanda ya ƙirƙiro saboda a taimaka ma dukkan waɗanda ke sarrafa wasu abubuwa don saboda a ga an kawo musu gudunmawa, kuma an kawo musu facility, kuma an kawo musu cigaba. Don abin da za ka komande sai ka biya, ka bi ka sayi wani abu pourcentage cikin wannan abu wanda aka kerawa a nan cikin gida. Kenan wannan abu abu ne wanda yake yana iya taimaka ma kowa da kowa, kuma yana iya taimaka ma industry cikin mu, yana iya taimaka ma duka waɗanda ke sana'o'i da ƙirƙiri a cikin ƙasa wannan ta jamhuriyar Nijar. Lalle ban tsammanin a halin yanzu akwai wanda yake in gwamnati ya tsaida farashin wannan abu shi ce za shi tadda wannan farashin wanda gwamnati ya tsaida. Saboda me? Saboda duk farashin da gwamnati ya tsaida, ai akwai sanction baya ga wannan farashi. Kenan ina ji dole kowa ya tsaya cikin abin da gwamnati ya shar'anta kuma ya tsaida, don saboda shi ma shi zamna lahiya bisa ga abin da zai biyo mai baya in ya yi tricher bisa ga dukkan abin da yake yana kawo.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.